Ni ce mahaifiyar Hassana Ibrahim Rano, wacce ta shiga fim Arewa 24, wanda ake kira Zaɓi Biyu, ake nuno ta a Zaɓi Biyu, take ansa Safiya. To ta je ta shiga fim ba da sani na ba, ba da yadda ta ba.
Wa kike da suna ma? Safiya kike ko Safiya ta cikin shirin fim ɗin Zaɓi Biyu? Something like dai AA Rano sunanta, na manta asalin sunanta. Maybe in kuna kallon Zaɓi Biyu kun gane ta. So akwai wata da ta fito social media tana amsawa a matsayin ita ce mahaifiyarki. Do na ma ga kamanni dai a fuskan. So ta ce ita ba da yawunta kike fitowa a cikin fim ba. Ba ta son kina yin fim. Kika zagaye kika je ana haska ki a fim.
A wata masana'anta ne kaɗai in za kai wani ma a wata masana'anta ƙunar bakin wake wannan shekara ai suna ake ambata. A masana'antar Kannywood ne kaɗai kaɗai, billahi lazi, za ka ga ɗaiɗaikun su ne suke iya gama da duniya lafiya.
Ni ce mahaifiyar Hassana Ibrahim Rano, wacce ta shiga fim Arewa 24, wanda ake kira Zaɓi Biyu, ake nuno ta a Zaɓi Biyu, take ansa Safiya. To ta je ta shiga fim ba da sani na ba, ba da yadda ta ba. Yadda mai suna Binta Ibrahim Rano ita ta je ta kai ta fim ɗin, ta ce ni na mutu aka ɗauke ta, ita ce uwarta, ita ce ubanta, ta ce tana hannunta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ta sa ta fim ɗin, ta ɗauke ta daga gabana. Shine na zo na tafi hedikwata ɗin na fim ɗin, na same su, na roƙe su kar su nuna min 'yata a duniya, suka ƙi, suka ɗauke ta suka nuna, suka ce za su kawo min ita, ba su kawo min ita ba. Suka zo su kaɗai gidan na ba tare da ita. Ni kuma ban yadda ba, har yau ina nan akan bakana, ba da yadda ta ba, ba da yadda ta ba, da sani na ba. Arzikinta yana gidan aure, arzikinta baya fim, kuma aure nake so ta yi ba fim ba. Na ɗau ƙorafi na kai Hisba Board na Sharaɗa, na ce don Allah don Annaba a bi min wannan, a ciro min 'yata daga fim, ba na so, ba da yadda ta ba. Na kai ƙorafin Binta, amma case ɗin da aka ɗauko da za a yi min ba shi aka yi min ba. Haka na dawo gida na haƙura. To ga nan waya na nan zan saka, kuma in ta ce an yi shira da ita, ta ce wai ni an shirya da ni, an daidaita, na yadda, har yau wallahi ban yadda ba.
Ni a cikin storin nan da ya faru duka, ko abin da ya ɓata min raina guda ɗaya ne, da kika kashe mahaifiyarki, ko in ce ke da ƴan uwanku kuka kashe mahaifiyarku, saboda na san ba za ta muku ƙarya ba. Ni a duniya ba a halicci abin da za a bani wai yau sai na ce ni marainiya ce ba. Sannan a duniya ba halicci ɗan da zai zo gidanmu ko wata mace wai in je in nuna mata fake gida ba. Ni ba na yin fake life. Sorry, ina bidiyo aka ɗauke wuta. Ni ba a halicci yadda zan ko wani ɗan da zan masa ƙarya wai in ce wai iyayena sun rasu wai don a bani wani abin duniya ba. Wallahi ƙarya ne. Baka isa ba, kuma ba zan yi maka fake life ba. Mutane da yawa waɗanda na sani a cikin garin Kano suna kashe iyayensu kawai don saboda abin duniya, kuma ba sa samu. Because inda zaka je ka samu albarka, ma'ana reshe ko in ce jijiyar da zaka samu albarka da ita, ka je ka gutsure jijiyar. Ba wannan maganar. Wallahi ba zan kashe iyayena ba. Ni ban damu da ke fim ɗinki da kika shiga ba, whatever. This is your personal life. Amma da kika fito kika ce musu wai mahaifiyarki ta rasu, gaskiya ki je ki nemi gafararta. Idan kina son ki ci gaba da samun ɗaukaka, ɗaukaka mai ɗorewa, ki je ki nemi gafarar mahaifiyarki, domin mahaifiyarki a yadda ta yi magana tana fushi da ke. Fim ɗin nan akwai masu shiga da sahalewan iyayensu, wasu iyayensu ne ma suke kai su film industry. Je ki nemi gafararta. Wannan shawara na baki as a sister concern. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Wa kike da suna ma? Safiya kike ko Safiya ta cikin shirin fim ɗin Zaɓi Biyu? Something like dai AA Rano sunanta, na manta asalin sunanta. Maybe in kuna kallon Zaɓi Biyu kun gane ta. So akwai wata da ta fito social media tana amsawa a matsayin ita ce mahaifiyarki. Do na ma ga kamanni dai a fuskan. So ta ce ita ba da yawunta kike fitowa a cikin fim ba. Ba ta son kina yin fim. Kika zagaye kika je ana haska ki a fim, kuma ita abin bai mata daɗi ba. So kuma kin ga kuskure ne, tunda har mahaifiyarki ba ta son ki da yin abu, bai kamata ki yi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da ya sa ni mata da yawa ma bana ba su dama suna sa su a cikin fim ɗina. Saboda ba ma so kuna haifan ma masana'antar mu ta Kannywood ɗin nan matsaloli. Saboda wannan matsala ne. Kuskure kike so ki aikata, mahaifiyarki fa wadda ta haife ki ta ce ba ta son ki yi abu, kuma sai da kika zagaye kika yi. Baki ma rayuwarki adalci ba.
Mahaifiyar nan fa guda ɗaya ce kaɗai, idan kika rasa ta, ta bar duniya da fushinki, akwai fa damuwa wallahi. Wannan fim ɗin da kike gani lokaci ne, yana hawa yana sauka. Tauraruwar ki za ta hau yanzu, za ta sauka. Yadda matan nan kuka yi yawa a masana'antar yanzu, za ki ɗan yi lokaci da ɗan lokaci kaɗan kuma ki sauka. So ki je ku daidaita da mahaifiyarki. Sannan producers ɗin cikin fim ɗin Zaɓi Biyu na Arewa 24, ku je ku samu mahaifiyar baiwa Allah nan. Idan kun karkato hankalinta ta amince, shi kenan, fine, ku ci gaba da aiki da ita. Amma tun da har ta fito social media ta nuna fa ba ta son yarta tana wannan harkar, so ku yi haƙuri ku aje ta a gefe. Mu ba ma so ana taɓa mutuncin masana'antar mu ta Kannywood gaskiya. Shi yasa mata da yawa bana ba su dama in sa su a cikin fim ɗina. Yanzu haka zan fara wani sabon fim, amma duka maza zan sa saboda ban san a samu matsala. Ai suwe.
A wata masana'anta ne kaɗai in za kai wani ma a wata masana'anta ƙunar bakin wake wannan shekara ai suna ake ambata. A masana'antar Kannywood ne kaɗai kaɗai, billahi lazi za ka ga ɗaiɗaikun su ne suke iya gama da duniya lafiya. Ba wai na yi a mafi yawanci in kaɗai auna ɗaya biyu uku za ka ga kai ku fita ba in za a fara raban nan ba. Duk wanda ya ajiye abin sai ya ajiye fita. Ina bidiyo ne ba kuma a interrupting ɗina. Yawwa, me kake kalla tsohon ɗan iska? Sai ka kallo ni ta miro dole. In dai a cikin fim ne, wallahi ɗaiɗaikun su ne suke iya za ka ga sun gama lafiya, sun gama da duniya lafiya. To an bijire wa iyaye, an bijire wa ƴan unguwa, ladanai sun kiran sallah, kina tafiya kin musu taunacin gan, kin tafi kina fama da coya kafin ki mallaki mota, kin wuce ta layi kina zakin tsofaffin mutane, ki ce wa'ancan majalisun munafukai ne, an zo neman auren ki an rasa. Dama ya za a bari a aure 'yan Ross, 'yan jari hujja. Aya 'yan fim ɗin gaba ɗaya ai kai barka jin gaya muka fa. Wallahi masana'antar ce aka shi sa ƙarshe zaka ga an fito ana gidauniya. An ba haka ba, kun taɓa ganin malamai, malamin makaranta allo ya fito ya ce a masa gidauniya? Sai dai kun ga duba Allah, kun dubi alƙur'anin da yake karanta ku kai mai. Amma batun wai a fito ga gangar da gaske da gaske yanzu kafin mu yan gari mu nemi taimako yan fim, sai kaga an fito ana ta gidauniya, ana cewa ana neman musu. Wallahi mafi yawancin su basu gama da iyayensu lafiya ba. Duk ba gashi nan ba, kwashe da ba gori ba. Allah sai da ya nuna muku mun rabu da su lafiya. Dan haka babu wani ɗan karuwa da zai sako ni a gaba ya ƙara zuwa ya min wata magana. Babu magana gero bare sukari, ni ba a bani ba, ba kuma a ce min in zo za a ba wani ba. Kuma inda an ce ma in zo, ni ma ina da kaso a ciki, zan je ku riƙe, ba a talauci nake ba. Kana ganin ka san wallahi billahi lazi ban taɓa shan wahala azumi tun da aka fara shi. Abin da nake so shi zan ci in sha in busa. Yawa, na gaya muku, wallahi ɗaiɗaikun su ne suke gama da duniya. To duk an fito daga gidajen iyaye ne ba da hurumin iyaye ba. Ɗaiɗaiku ne zan iya kuma wallahi zan iya maka list ɗin waɗanda suka kama da daga mazan sa matan, tsofaffin da manya. Dama mahaifina ya faɗa min, ya ce wallahi tsoho in dai tsohon arziki ne ba ka taɓa ganin sa a tsakiyar titi yana watan gari wai a taimake shi ba, a rufin asiri yake mutuwa. To ko da ba mu da ko sisi, mahaifinmu a hannun mu ya rasu a cikin ɗaki, gashi nan da zagaye da alkur'anansa da ya shekara dimin da'imin ya cinye ƙuruciyarsa yana karanta sa da tsayuwar sallah. Sannan wani ɗan karya ya fito ya ce wai zai yaga ne iyale shi. Ai ba ruwana da azumi ake azumi dama, ai kullum a cikin bauta ai Allah ake, tunda kun baka yi azar ba dole haka yi la'asar. Ka duk wanda ya zo da koko fa akwai kosai, kun da fi tsanewa azumi ake. Duk wanda imin sai na mai ba abin da imin zafi. Yawwa,